الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana ina ga yammacin Asabar, muna 1 ga watan Zulqada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, ya yi daidai da 18 ga watan 4, kwana 2026 miladi. Allah ya samu wani lafiya. Ina ga za mu tashi a hadithi na attasi wal 20, za mu tashi a hadisi na 29 daidai. An Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال. An karɓo hadisi daga Mu'az ibn Jabalin, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce: Qultu, nace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, akhbirni bi amalin. Yace, ya Rasulullah, akhbirni, ka sanar da ni ko ka koya mini, bi amalin, wani aiki, yudkhilni aljannata, wanda zai shigar da ni aljanna, sannan wa yubaiduni anin nari, sannan kuma wannan aikin zai nisar da ni ga barin wuta. Qala, Annabi sallallahu alaihi ce masa: laqad sa'alta an azim, ai ka tambayi game da babban abu, babban al'amari ne. Ma'ana abu da zai koya masa, ya koya masa aikin da zai saka shi aljanna, sa'annan kuma da aikin da zai hana shi shiga wuta. To shi da Annabi ya ce lallai ka tambayi game da babban abu mai girma. Amma sai Annabi ya dunkule masa magana, ce masa: wa inna, wucewa al'amari, abun da kai tambayan nan, la yasiru, mai sauƙi ne, alaman yassarahu Allah ta'ala, ga wanda Allah ya sauke masa. Wanda Allah ya sauke masa hanya ta shiga aljanna, hanya din mai sauƙi ne. Sannan kuma wanda aka yassare masa hanya ta wuta, to shi kuma yana ganin wannan hanyar mai sauƙi ne, zai iya yin ta. Za ga abun da kai, abun da ba za ka iya yi ba, in kai kana gani abun kunya ne, wajen wani ba abun kunya ba ne. To shi yasa Annabi ce wa innahu, lalle wa'annan ababe guda biyu da ka tambaya, la yasiru, mai sauƙi ne, alaman yassarahu Allah ta'ala ne, akan wanda Allah ya sauƙaƙe masa. A sai kowane abu ana neman dacen Allah ne, ba dubara, ba wai hikimar ka ce, ba hana ka hikima ba, amma kai hikimar sai ka bar wa Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka je makabarta, ya ɗauki sandansa yana tokarawa. Annabi ce, yanzu nan ina ganin gurin ɗayan zaman ku, in ma wuta ko kuma aljanna. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina, ba za mu dogara akan wannan littafin ba, mu daina aiki kawai? Annabi ce, imalu, ku yi aiki, fa kullu muyassirin lima khuliqa lahu. Duk wanda aka sauke masa hanya, don wannan da aka halice shi. Ma'ana idan dan aljanna ne, zaka ga duk iya kokarinsa zai yi aiki na gari saboda shiga aljanna. Idan ba mutum wanda ba shi da rabo, duk iya hikimarka, duk iya wazinka, to sai ya yi aiki na wannan wutan. To anan ne ake raba gardama, anan ne ake bambanta tsakanin dan wuta. Dama mutum yana aiki ka ce masa wannan dan aljanna ba, babu. Muddin idan ranka bai fita numfashinka ba, ba za a baka wannan lasisin ba. Ina fata na fahimta ko? To da shine musulunci ya bar abu a dunkule kawai a yi aiki. To da haka sai Annabi ya ce masa, abin da ake buƙata da kai a farko, ta'budullaha, ka kadaita Allah wajen bauta, la tushriku bi shay'in, kar ka mai shirka da komai. Wato jama'a, duk aikin da zaka yi, duk wani sabon da zaka yi, in dai baka yi wa Allah shirka ba, to da sauƙi.
Amma inda zaka ta kai wa Allah tarayya akan ibada da kake, aiki da kake na ibada, to don shi din yana rusa aiki ne gaba ɗaya. Ina fata na fahimta. To shi yasa ba a son shirka. Abin da ake nufi da shirka shine yi wa Allah tarayya. Shirka akwai babba, akwai karama. Akwai babba, akwai karama. To babban yana fidda mutum musulunci gaba ɗaya, ko da mutum yana sallah. Ina fata na fahimta. Ko da kana sallah, kana zakka, kana azumi, to yana iya fidda ka gaba ɗaya. Misali, mutum mai bautan kabari, ko mutum mai roƙon kabari, ko mutum mai roƙon mamaci, kaga duk irin wannan haɗa wa Allah ne da wani. Allah shi kada yake roƙo. Idan ba ku manta, mun karanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo, wani dabbarsa ne ya bata, ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce masa, "Je ka roƙi Allah." Ina fata na fahimta ko. Haka ake buƙata fa. Ana buƙata ko da malami ne, idan wani abu ya fi ƙarfin ka, mutum ya zo ka ce, "To wani, ka roƙi Allah." Kaga annabi na nan, annabi kuma in ya roƙi Allah, Allah zai amsa nan take. Amma me yake nuna maka? Ana nuna maka ka zamanto kana alakar ka da Allah, kar ka dogara ga mutane, kar ka dogara ga wani. Idan ya min addu'a shi kira kai ma ka roƙi Allah, Allah yana buƙata. To lokaci wajen roƙon Allah, daga nan za ka gani wani abu yake shiga. Abu na biyu, kamar shirka, misali kamar zuwa wajen matsafa ko wajen boka. Annabi nuna mana cewa yake idan ka je wajen boka baka gaskata ba, kwana 40 ba za ka bi ibadar ka ba. Zuwa kai ka lega ko rakiya ka raka mutum wajen mai duba, kwana 40, annabi ce ba za ka bi sallah, kuma dole sai ka yi shi. Kaga yanzu ana yi, maza suna yi, mata suna yi. Za ka wani kamar zai ce maka shi ahli sunna ne, amma daga ya shiga damuwa yana manta da sunnar gaba ɗaya. Dama ta ƙarya ce wallahi. Daga ya shiga damuwa kawai, kafin kankara za ka same shi yana saman dutse can, ya dawo da katon rago zai yanka shi ma. Kaga ya manta, kaga dan ba imanin babu shi. To akwai wasu abubuwa da dama da suke fidda mutum musulunci nan kai tsaye. Haka nan yin tsafi. Kai baka da aiki sai tsafi kawai. Eh, kai wa wannan sirri ya fita ya cinsa, wannan kuma ka masa kaza kaza. To duk irin wannan tsafe tsafe duka wannan, Annabi sallama sanda ya zo ya hana. Ce man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je gun boka ko dan duba, fasaddaka ga sannan ya gaskata shi da abin da ya fara, wannan mutum annabi ce ya kafirce abin da aka saka ne sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ka je baka gaskata ba, nan ne kwana 40 ba karɓan sallanka. Ina fata na fahimta ko. To don haka akwai wasu abubuwan nan da dama da ya kamata mutane mu rinka muna kiyayewa a kansu. To wannan shine ake nufi da shirkan da ke iya fidda mutum musulunci kai tsaye. Amma za ka dogara tsakaninka da Allah, ba a hana ka ba. Idan yanka kake buƙata, kana da dama yau, kana da maka ce, "To yau bari na yanka saniya na yi sadaka fi sabilillahi saboda jama'a, saboda in samu lada ko Allah ya sauke mini rayuwata," ba mai hana ka wannan. Don sallah muke cewa dawu mardakum bis sadaka. Hadisi ne ya inganta, hasan ne. Masu sadaka cewa ku warkar da masu marar lafiyan ku da yawan ba da sadaka. Ina ba na fahimta. Amma ba wai sai an je an sa maka sharadi sai ka kawo kaza baka ko fara ko kai ko ba wace iri bace, inda boka da ka kawo ka tafi kawai, ba sai an ce maka mai kala kaza ba. Cewa mai kala kaza dubara ce, baka sani ba, su dabaru ce. Don ka ce lalle a sai lalle fa wani yana aiki fa, ya ce baka ko fara, sai ka je Gombe za ka same ta. To kaga akwai sungulla. To ire-ire wa'annan shi yasa ake yawan magana akan su, saboda me? Wallahi ana son ka ne. Da annabi bai ce kada a yi magana ka, wallahi ba za a yi magana kansu ba. Duk wani aka ce maka wane ka gyara, wane ka yi abu kaza, addini ne, ba wai saci faɗi ba ne, ba wai ko kuma ƙirƙiran ka ba ne. Ka bincika ka in haka yake, shikenan, baka magana, shikenan, magana ya kare. Ina fata na fahimta ko. To shi yasa duk wani abun da ya zo wajen kadaita Allah, to ana magana ne akan shirka, shine farko. To wannan shine kenan. Amma duk wanda bai fahimci wannan ba, za a ga mutum yana ibada amma akwai damuwa. Shi yasa malamai suka ce hatta kafirai na da wallahi sun fi wasu musulmi namu yanzu imani. Don shi kafir na da idan ya shiga matsala, komawa kan Allah dare, yana mantawa da magana gunki, suna mantawa da shi. A guda ne Allah ya gaya mana ai. Amma inda su kuma idan suna cikin walwala ne suke wa Allah wannan tsafe-tsafen bautan gunki, wallahi sai dai suna cikin walwala ne. Amma shi shiga damuwa, gaba ɗaya suna komawa ga Allah ne. Mu kuma sanda muka shiga damuwa ya kamata mu koma ga Allah, lokacin muke koma ga bokaye. To kaga akwai bambanci tsakanin nan. To haka don Allah jama'a, duk abin da zaka yi, wallahi malam, ba wanda ya hana ka addu'ar ka, kai addu'a. Amma duk addu'ar da zaka yi, ka tabbata babu shirka. Misali kamar ruka, annabi da ya zo yana magana akan arruka wa tamam, annabi ya ce duk wannan din ya ce shirka ne. To sai sahabbai ya ce masa, "Ya Rasulullah, akwai ruka da muke lokacin jahiliya, ya yake?" Sai annabi ya ce musu, "Aridu alayya ruqakum, Ki bijiro mini tofi da kuke mu ga menene wannan tofin. Sai ya gaya masa irin tofi da aka yi. Annabi ce to babu laifi da tofi da babu shirka a ciki, amma duk tofin da akwai shirka a ciki, wannan kafirci ne. Na sha gaya mana misali kamar irin su kursiyu, akwai kambun da ake yi da shi. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, sai ce maka ya Dauda ya ilu. Me ya kawo Dauda ya ilu? Allah din bai isa ba ne? La ta kusa ta wala nan ce maka ya Isma ya ilu. Akwai irin wannan, akwai irin su subhanallahi kundu, jalmi jalmami kundu. To mene jalmi jalmami? Duka ka je ana maka dubara, ka ce kai lalle wane wane fa ya sa abun nan, ba yaren mala'iku ba, ba san abun da ake ba. To da wannan ba ake damfaran mutane. To kaga duk irin wannan akwai damuwa. Ina fata na fahimta ko? To da musulunci da malam ba za a yi magana a kansa ba. Duk abin da aka ce maka ka bari, Allah ne ya hana, annabi ne ya hana, malamai su ittifaki a kansa, to wallahi malam ana so kan hanyar shedan ne. To duk irin wa'annan shirkai shirkai suna, sai ka ji in ka je wajen sa ka ji yana maganan kaman yana karanta Qur'ani, sai ya saka wani abu. To mu kuma inda bautan mu yake, wannan Qur'ani shi yake ɗaukan hankalin mu. To amma baka lura da abin da yake faɗa ba. To da haka duk irin wa'annan ya kamata a lura. To babban abu shine ya ce masa, to shi yasa annabi ya ce masa ya tambaye game da babban abu ai, don tauhidi babban abu ne. Shekara 13 fa yana ga mutane kan tauhidi, amma sallah da saura duka shekarun din baya baya. To don haka Allah ya tsare mu da duk wani abun da zai dora mu akan wani hanya wanda ya zamanto ta shirka, wanda zai bata mana addini. Sai shirka ta biyu wanda ya zamanto shirka karama ce, shi ne yin abu ba don Allah ba. Duk abu da mutum yake ba don Allah ba, idan ƙira'a zai ba don Allah ba, in karantarwa ba don Allah ba, in sadaka don dai a yaba masa, to wannan bata kai babban shirka ba, amma shi ma akwai laifi. Idan kiyama ya san Allah ya ga dama ya gafarta masa, amma in dai shirka da shi ba a gafartawa, in dai babba ce, shine matsalar ta ita. To don haka Allah da sarki ya samu dace. To sai abin biyu ce masa, idan ka tabbatar da wannan, wa tuqimu salata, ka tsai da sallah. Don na sha nuna mana ma'ana tsai da sallah babban abu ne. Shi yasa annabi ce ka tambaye game da babban abu. Don ita sallah na nuna mana anan ita da wannan sallan ana neman biyan buƙata. Sannan kuma ita sallah ɗin nan idan ta tsaya tana hana sabo, shine amfanin ta kenan. To shi yasa ya ce masa ka tsaya da sallah, ba wai yin sallah ba. Yin sallah kan kowa yana sallah, amma ta tsaya yadda ake buƙata akwai abun dubawa a kansa. To wannan shine ke ce masa ka tambayi babban abu. Ya ce masa wa tutiyar zakka, sannan kuma sai ka ba da zakka. Don ba da zakka shi ma babban lamari ne, sai wanda Allah ya sa ya dace. Sannan ya ce masa wata su, sannan kuma ka yi azumi watan Ramadana, sannan wata hujjar baita, sannan kuma ka yi aikin haji wato ɗakin Allah maɗaukakin sarki. To wa'annan su ne manya-manyan abubuwa da sallallahu ke ce masa wa'annan ababen manya ne, amma yana da sauƙi ga wanda Allah sauke masa. To sannan sai annabi ya sake ƙara masa, bayan da ya tambayi wannan abun, sai annabi ya sake daɗa masa da wasu abubuwa da ke nunawa ayyukan alkhairi suna da yawa. Sun makala, sannan sai annabi ya ce masa ala adulluka ala abwabil khairi, baka so na nuna maka akan kofofi na alkhairi? Bayan wannan, wannan ka su ne manya, wannan su ne foundation abin da ake buƙata. To sai annabi ya ce masa asawmu junnatun, ita azumi junnatun garkuwa ne, ita azumi kariya ce, ma'ana azumi kariya ce daga wuta. Idan ba ku manta ba, kafin watan Ramadan an yi lecture akan azumi, irin bayanan da sauran abubuwa da suke ciki. To wannan ba sai mun sake maimaitawa ba. Sai ce masa wasadaqatu, ita kuma wannan sadakan da ake bayarwa, tufiul khadiyata, tana kankare kurakurai. Tufiu ba tana kashewa ba ne, kankarewa, tana kankare menene? Al khadiyata, kurakurai. Masala ke cewa kullum ri'in fi zilli sadaqati yawmal qiyamati hatta yuqda bainan nas. Masala ke cewa duk wani mutumin duniya suna kan inuwan sadakansu a kiyama kafin a raba tsakanin mutane. Don a farfajiyar kiyama ana raba mutane kashi biyu zuwa kashi uku. Kashi na farko akwai wanda suke zama ga ƙarshen al'arshin Allah madaukakin sarki, al'arshin nan. To kashi na biyu akwai wa'anda ake musu manabir, akwai wa'anda ake musu wato mimbari, kashi na biyu. A kashi na uku akwai wa'anda bayan an musu mimbari ana saka musu hullan kambi, hula ta hula sarauta, akwai wannan. A kashi ta huɗu akwai wa'anda su kuma ba su da wannan darajar na wancan abun na al'arshi ko mimbari, Amma suna tsayuwa na inuwar sadakansu har kafin a raba tsakanin mutane. To shi yasa sadaka take da amfani. To shi yasa take kankare wannan kurakure kenan. Sai sama sadaka cewa ku yawaita sadaka, saboda shi din kowane mutum yana iya tsayuwa ne a inuwar sadaka saran tashin kiyama. Sannan abu na biyu, hadisi da muka ɗau ta sadaka cewa dawu mardakum bi sadaka, warkar da masu mara lafiya da yawan ba da sadaka. Misali, mara lafiya ciwo ya ƙi cinyewa, to in yana da abu shi din ya cire ya ba da sadaka, ya ce ya yi sadakan nan saboda ya warke, wallahi zai warke. Wani malami ya yi shekaru yana kwance, ba irin maganin da ba a yi ba. Wallahi sai ya tuno hadisin Annabi yake cewa dawu mardakum bi sadaka. Sai ya tuno garin su suna da wahalar ruwa, sai yasa aka tona rijiya. Wata ruwa ya aka ce ran da aka fara tono ran nan ya warke. Wasu suka ce sai da aka iso ruwa, amma dai ya warke kam ko ya, amma dai ya warke. To da idan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kai ciwo din ko ba ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ba, bayan kana neman magani, in kana da abu hannu ka yawaita ba da sadaka. Ka duba menene jama'a suka fi bukatuwa, ba irin sadaka na dibira dibira da ake bayarwa ba. A'a, abin da kai da sadaka, ka ba da abin da ya zamanto isasshe. Amma ka kana ba sadaka ₦10, ko fiye wata ba zai saya ba. Ina fata na fahimta. Amma ba abin da kake da shi ba hana ka ba, in goman ka bayar. Amma in kana da abu, ka ba da sadaka abin da ya zamanto wadatacce, wanda lalle wannan mutum ya ji daɗi abin da ka bayar. Ina ba da na fahimta. Amma mutum ya fito yana ba da sadakan dibina, yana wannan yana rabawa yara ne. Eh, wannan rabawa yara ne. Amma sadaka abin da ake buƙata, ka ba da abin da ya zamanto isasshe, wadatacce, wanda lalle wannan mutum zai ji abu a cikin ransa, lalle ka ba da shi. Haka ake buƙata. To don haka ita sadaka tana da amfani daban-daban abin da muka faɗan nan ma. To don haka sai ce kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ita ruwa take kashe wuta, to hakan nan sadaka take kankare kurakurai, hakan nan sadaka take tafiya da cutuka a jikin mutane. To kaga wannan mun samu likir kenan in dai baka da lafiya. To shi yasa wani lokaci idan ka je wajen wanda ya kore wajen bakir, sai ce maka to ka zo fa, to baka da lafiya, in ya duba ya ce to wannan sai ka yi sadaka, baka ba za ka warke ba. Kana mutane mun suka ɗauka idan malami yana ba da magani, in ka je idan baka ce mutum yayi sadaka ko yayi yanka ba, to yake gani kaman ko addu'an bata karbu ba. Ba haka ba ne. Wani ce maka in ka karanta Yasin baka yanka ba akwai dama, ya gaya ma? Qur'ani malam, duk abin da ka karanta ka roƙi Allah da shi. Ba ce maka babu sharaɗin da aka ce maka sai ka inda ba surkulle ba, sai dai don Yasin mai surkulle kai yadda bari bari suke yi, ya zo da gwamba zo ba ne. To kaga wannan ka suna da Yasin mai ribas ai. To mu kam mai gaba muke yi, ba mai ribas ba. To kaga in mai ribas ne ka, to dole ne sai ka hada da yankan, tunda ka san ka ma ribas din kai. To Allah ya samu dace. Don Allah jama'a, duk wannan abubuwan da muke magana kansa ba wai iya bace, babu gaya mutum ne abun da addini yake buƙata, abun da yake buƙata. Amma in ka je ka bincika samu abun da muka gaya maka ba haka yake ba, shikenan, ai mai sauƙi ne, babu wani fara kan labarin karatu ba. Lalle abun da aka faɗa, lalle a ce maka wane ba haka yake ba, shikenan, magana ya kare. Amma in ka tabbatar haka yake, to ana son ka ne, shi yasa ake wannan abu. Allah ya samu dace. To sai ce wa salatu rajuli fi jawfil laili, sannan sai sallan mutum a tsakiyar dare. To duka wannan Annabi ya ƙara masa ne kan abun da ya tambaya. To shi yasa suka ce babu laifi a sai idan mutum ya yi tambaya, kaga mai kwaɗayin alkhairi ne, to sai ka ƙara ɗora masa akan abun da ya zo tambaya a kansa. To sai Annabi ya ce masa sallan mutum a tsakiyar dare, to shi ma fa daga cikin ƙofofi na alkhairi. Don akwai hadisai da sa masala ke cewa ku yi sallan dare, fa innahu dabu salina qablakum. Shi nan al'ada ɗabi'a ta mutane da suke can gabanin ku ne. Masala ke cewa ita sallan dare tana tunkuɗe cututtuka a cikin jiki, sannan sallan dare tana kankare kurakurai da zunubai shi ma sallan dare. Sannan ita kuma sallan dare tana da kariya, tana kare mutum da duk wani wato sharrin matsafi, don dama da dare dare suke yi. To da sai Annabi ya ce masa kayi kala kayi sallan dare. Sun matala, sannan sai Annabi ya karanta ta tajafa junubu anil madaji. Shi mutanen kirki suna nisantar da kuɓin su ga barin gado. Ina fata na fahimta ko har Annabi ya iso ya amaluna, Annabi ya karanta wannan ayar gaba ɗaya. To ma'ana shi mutumin kirki ko ala mutumin kirki ko ƙofofi na alkhairi da sallama ya faɗa, to ana buƙatar mutum ya dage wato da nafilan dare, yana da kyau sosai. To wanda ya samu ikon tashi. To sun makala, sannan sai Annabi ya ce masa, kaga duk Annabi yana ƙara ƙara masa ayyuka na alkhairi. To haka.
Ake buƙata, yan uwa. Kala annabi ce, ala luka birasil amri, ba ka so na sanar da kai da kan al'amari gaba ɗaya, wa amudi, da gimshigi al'amari gaba ɗaya, sannan wa zirwati sanamihi, sannan kuma gaya maka da tozon da wa zirwati, ma'ana da tsawon sanamihi, ma'ana kuma tozonsa. Zirwa, abun da yake sama, kamar ya ce maka kamar tozon rabi, ba yana saman sa ba, ba yana sama ba. To ba ka so in nuna maka zirwati, kololuwa, sanamihi, mato saman ayyuka na ibada? Kuntu, nace, bala, ina so ya Rasulullah. To kaga wannan duka sallama yana ƙara ƙara masa fahimtar da shi akan abun da ya zo tambaya ne. Annabi ce masa rasul amri, kan addini gaba ɗaya, don al'amarin da aka ce addini ne, shine al-islam, shine musulunci. To menene musulunci? To wannan abun da na farko da ya tambaya, an tabudallaha, ka bauta wa Allah, sannan ka shaida bauta da gaskiya sai Allah, sannan Muhammadu manzon Allah ne, ka tsaye da sallah da ba da zakka da saura dai. To wannan shine ake kiransa musulunci. Ma'ana rasul amri, kan addini gaba ɗaya al'amari shine Islam. Ma'ana ba duk abin da na faɗan nan sai ka zamanto musulmi tukun ake karɓa. Ma'ana duk wani fa'idan da ka ji, to sai ka zamanto musulmi ne ake karɓa. Don ba a karɓan zakka wanda ba musulmi ba, sannan ba a karɓan ake wanda ba musulmi ba. To shi ce masa wa amuduhu, gimshikinsa, ma'ana gimshikin addini gaba ɗaya shine salatu, shine sallah. Ga wannan sallan da muke wasa da ita, to ita ce, saboda gimshiki ne. Abin da zai nuna ka kuma gimshiki shine abin da Allah ya sanya mana, abin da yake hana sabo. Ma'ana duk wata ibada da ka sani tana da amfani. Duk wani abin da kaga Allah ya gaya maka ka yi shi, akwai sakamakonsa da amfaninsa. Sannan kuma duk abin da kaga aka hana ka, akwai damuwa a kai. Misali, ku duba da sallama da ya hana idan kuda ta fada abinci, annabi ce ka ƙara zar da kudan, sannan sai ka fidda shi, don ɗayan fiffigen akwai ciwo, ta fi yawan faɗuwa ta ɓangaren ciwon ne. To amma sai wani bature bai yadda ba, dalilin wannan abu ya musulunta. Ina so yana nuna mana ne, idan aka hana ka ko an ce ka yi kaza, akwai amfani. To sai bature ya ɗauki kuda ya sata, ya sa gefenta a cikin ruwa, sai ya fidda. Suka gwada da microscope, sai suka ga cutar da ke cikin fiffiken, sai suka gani ba irin chemical da ba zuba cikin ruwan nan ba, ciwon nan bai mutu ba. Wallahi bai mutu ba. Sannan sai ya samu wani ruwa, ya ɗauki kudan ya sa ta gaba, ya sa ɗayan fiffike, sannan ya sake saka ɗaya, ya auna ruwan ya ga babu komai. Wallahi sai ya musulunta. Yanzu haka kuma magungunan da ake yi da kuda, ai kuda tura suna kama, akwai abin da suke da kuda. Don yanzu kuda ko cizon wannan abun da maciji ne da cizon kunama, wallahi ka samu kuda ka sa, dafin ba zai hauro ba. Da kuda da kenkeso, wannan kad'an ne a likitanci. Ko kenkeso ne yanzu na idan maciji ya sare ka, wallahi ka tsaga ka kasa kenkeso ka saka a gurin, zobe dafin gaba ɗaya zai lokaci guda. Haka na kowannan gudan. Sannan guda suna ana maganin ciwon ido da shi, ciwon ido nan ana kulli da shi. To ka gani kenan, ka duba abin da Annabi sallama ya faɗa, ka duba yadda duk gudun da aka yi na farko da an yi taurin kai an ga akwai ciwon kuma ya ƙi mutuwa, sai da aka sake na biyu. Haka da Annabi magana akan kare in yayi laki, Annabi ya ce a wanke shi na takwas ko na bakwai ko na biyu ko na uku da turbaya. Na ma akwai batun da ya musulunta, su kin annabin ne yasa suke wannan abu. Sai suka sa kare ya sa baki, suka gwada, suka ga ga ciwo, suka yi duk wani abun da ka sai lafiyar gal, wallahi ciwon nan bai mutu ba. Amma da suka ɗauki suka sa ƙasa suka wanke, suka ciwon ya tafi, shi ma sai ya musulunta. Ka gani? To duk abun da kaga an ce maka musulunci ya hana ka abu, haka yake. Akwai batun shi wanda yake bincike akan mushe, me yasa Allah ya hana cin mushe? Wallahi mushe da ka sanin nan, to kaga tun da dama already ba alade ka duka an riga an haramta. To sai da ya gwada dabbobi guda uku, ya ɗauki mushen shanu ya gwada, sai ya ga cutukan da suke cikin mushe, sai Allah kawai ya sani. Sannan sai aka zo aka yanka shanu ya gwada, aka ba wani ciwo ko kaɗa a jikinsa. Sannan ya ce me yasa aka haramta cin alade?
Kaga shi kan yana nan a raye ma. To da suka haka suka ga ita alade da kanta ma damuwa ce. Kaga tana raye, haskawa ka suka ga ita damuwa ce gaba ɗaya. Shi ma ka yi musulunta. To mun ce za mu ɗauko irin wa'annan kisoshi, suna da yawa wanda suke da lura abubuwa. Lallai a sai idan Allah ya hana mu abu akwai fa'ida, idan kuma Allah ya ce a yi shi ma akwai fa'ida. To shi yasa aka haɗa abubuwan gaba ɗaya. To da sai ya gaya masa wannan abun gimshiki na addini gaba ɗaya shine sallah, don saboda ita sallah tana hana sabo. Haka Allah ya gaya mana, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yace ita sallah tana hana sabo da abun ƙi. Na taɓa ba ku labari wani saurayi wanda yake sane a garin Madina, in ba ku manta ba. Na gaya mana labari wani wanda yake sata, shi kuma ba sane yake ba garin Madina. Annabi ce sallah za ta hana shi, saboda ita ce gimshikin hana duk wani sabo. Shi yasa annabi ce ku umurci yara da sallah tun suna shekaru 7. In yaron shekara 7 ya iya sallah, to wallahi yaron nan ba zai sata ba, wallahi tallahi ba zai sata ba. Amma kaga yaron ya kai shekara 9, 10, ana tsoron a aje abu ko ina tsoro, saboda ba mu lura da sallar nasu ba. To don haka shi yasa sallah shine gimshiki na musulunci, na addini, bayan kalmar shahada da sauran abubuwa sun tsaya. To shi ce masa wa zirwatu sanamihi, kololuwan tozon addini, kololuwan tozonta. Idan ana so addini ya tsaya sai a jihadu, ma'ana sai da ƙoƙari. Idan ka ji kalmar jihadi, kar ka ɗauka wai sai ka ɗauki bindiga ka harbe wani ba, babu. Yanzu abin da muke nan ma jihadi ne, ƙoƙari ne. Ma'ana shi a jihadu shine ƙoƙari na fahimtar addini, ƙoƙari. Yanzu haka da idan ba ƙoƙari muke ba, kaga ba zan iya zuwa nan ba. Idan na zuba ba ku da ƙoƙari zama ba zan iya karatun ba. To shi yasa kenan wannan shine kenan ƙoƙari addini. Ma'ana addini gaba ɗaya ba ta tsayuwa sai da ƙoƙari. Ƙoƙari neman ilimi, ƙoƙarin aiki da abu da ka karanta, ƙoƙari duk kawai ɓangare sai ka yi ƙoƙari a kansa. In ba ka yi ƙoƙari ba, addini ba zai tsaya ba. To ka kenan sallama ya ƙara masa, ya nuna mana muhimmancin ƙoƙari da tsayuwan duka shine ƙololuwan addini. Inda za a zauna gaba ɗaya babu makaranta, addini ba zai yi ba. Kuma karatu dole sai da ƙoƙari. To don haka Allah ya samu dace. Sun makala, sannan annabi ce masa, ala ukhbiruka, ba ka so in sanar da kai, bi malaki zalika kullihi ko kullihu, da abin da ya mallaki abu da na faɗan nan gaba ɗaya? Akwai wani abu ɗaya zai iya rusa addinin mutum gaba ɗaya kaf. To shi yasa annabi yana so ya dunkule masa abu, kuma yannan wannan abun shi ya fi lalata mu a yanzu. Kultu, na ce, bala, ina so ya Rasulullah. To fa akhadha bi lisani, annabi sai ya kama harshensa. Kaga wannan kala annabi ce kuffa alayka haza, annabi ce to ka kame wannan, don sharrin baki yana da yawa, sharrin halce yana da yawa. Shi yasa annabi yake cewa bi hasbi imri'in min al-kadhibi an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Annabi ce ya ishi mutum ƙarya ya fari duk zancen da ya ji. Wani yana nan kaman ƙanin BBC ne, in dai ya ji magana to duk anguwan nan sai an ji. Ha, baka ji wane ba, ha, baka ji kaza kaza ba, ko ba a tabbatar maganan nan gaskiya ce ko ƙarya ce ba sani ba. Sannan abu na biyu, abin da ake buƙata, ko da ka ji labari, ana buƙatar rufin asiri ne. Ana buƙatar rufin asiri. Ku ji ba lokacin Umar da wani ya sha giya ya zo ya shunsuna ya ji alaman giya a bakinsa, a rufa masa asiri, ya ce ka je ka tuba. Amma damu ne fa, tab, yau na ga malama giya ba, giya fa sholi a bakinsa. To ba a so kamar nasiha. To ana buƙata idan ka rufa mutum asiri, kai ma Allah zai rufa ma asiri. Ina fata na fahimta. Musamman idan bayan isha aka sami ka a lugere ka, wataƙila canji ka je karɓa, shi kenan. Shi ta sai wa'annan mutanen abin da suke fara, abin da suke yi daban. A lugere fa da daddare baka san da ya kai shi ba. To ko da ka san abin da ake buƙata, ana so rufin asiri. Ina fata na fahimta ko ana so rufin asiri. To shi yasa annabi ce ka kame wannan bakin naka. Mutum na ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, wa inna, yanzu mu, la mu'akhaduna, za a kama mu, bima na takalam, da abin da muke furta, abin da muke magana da shi. Wa kala, annabi ya ce saqulatka ummuka, ya ce ummuka, mahaifiyarka, saqulatka, da ta yi asaranka, ma'ana da ma ba a haife ka ba. Wannan maganar karin magana ne, irin yadda muke yi da bayin mu bari bari. Lokacin kai barbarci sai ka sake kalmar shahada, ko ba ka ba ne? An ce in kai maganan ba za ka hau jirgi zuwa Makka ba, sai an yi Fulatanci ake tafiya Makka.
To da haka to irinsa kenan. To shine Annabi ya ce masa wannan wasa ne da Annabi sallallahu yake da sahabbansa, saboda yana da kyawawan ɗabi'u. Ma'ana ko da ana wasa, ba a son wasa mai taɓa zuciya. Ina ba na fahimta. Ba a son wasa ko wanda zai iya ɗauko alfashi a ciki. To duka wannan Annabi sallama bai hana ba. Sai Annabi ce, wa hal yakubbu nasa fin nari? Annabi ce ai ba a kife mutane akan wuta ma, alauji akan fiskokinsu, au ko kuma kala ko Annabi ya ce alama haka akan zozon hancinsu, illa hasaidu alsinatihim, face abun da harshen su ya girba. Ma'ana waɗanda za su shiga cikin wuta da yawa ba kamar wanda suke faɗa abun da ba sani ba. Sai Allah ce, ya lazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna? Me yasa kuke magana abun da ba za ku aiki da shi ba? Allah ce kabura maka inda Allah, kyaman ta girma wajen Allah ku faɗi abu da ba za ku aiki da shi ba. Kaga me? Kaga a baki halce yake fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama sai yake cewa akwai mutum da za a zaro hanjinsa gaba ɗaya, a zagayo da gangan jikinsa gaba ɗaya, sai a tara masa yan wuta. Malamai kenan da almajirai, haka Annabi ya faɗa. Idan aka tara su sai su ce, wane ba kai ne kake hana mu ayyukan nan, sannan ko kana wuta mu dabuwa masu kyau? Ya ce ai na umurce ku ne ba na yi, in na kuma sai na je na faɗa na yi shi. To shi yasa kar ku ga don mutum ya zo yana muku wa'azi, za ku masa kyakkyawan fata kam, so ba ka ba ne. To amma fa shi man bai aiki da shi ba, yadda ya sako a gaba ka shi ma za a sashi a gaba kiyama. To ba buƙata ka zo ka sa mutane a gaba, kai kaman kayi alkawari da Allah kai ka dan aljanna ne, ba haka ba ne. Yanzu duk abin da muke faɗi, in kai wanda ka ji in ka ɗauka, to wallahi kafi wanda yake magana wanda bai ɗauka ba. Don aljannan ɗin nan ba na kowa bace, na Allah ne. Sannan kuma aljanna na masu aiki. Sai Allah ce tilka aljannati allati urithu ma lati ma kuntum ta'malun. Allah ce wancan aljanna da kuke gani, mun ba ku, mun gadar muku da abin da kuka yi aiki ne. Ma'ana mai yawan surutu ba ne, na masu aiki ne. Haka ne ke nuna mana mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye bakinsa. Misali ke cewa man kana billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda imani da Allah da ranar ƙarshe, ko yayi shiru ko yayi magana ta alkhairi, shine yafi maka. Don haka Allah ya samu dace. Rawahu Tirmidhi, shi ya rawaito wannan hadisi, wa qala, ya ce hadisu hasanun sahihun. Hadisi na samu ta hanyoyi guda biyu. Tirmidhi shi yake da wannan lakabin. Duk da ka samu hadisi hasan sahihun, Tirmidhi ne ya kawo shi, hanyoyi guda biyu ne. Ɗayan hanyar idan ka bi hadisin din hasan ne, ɗayan hanyar kuma hadisin din sahihi ne. Don wannan ruwayan ta samu ruwaya daban-daban ya kai guda bakwai. Hadisin da muka karanta yanzu nan ya kai guda bakwai. To don haka Allah ya samu dace. Sai hadisu 30, sai hadisi na 30 daidai. An Abi Salaba al-Khushaini, daga Abi Salaba al-Khushaini. Wasu suka ce shi hadisin nan kulli ɗaya ne tak ya rubuta a rayuwarsa, shi din kenan. To sannan kuma idan ka yi aiki da abun da ka riƙe, ko da abu ɗaya ne in ka riƙe shi, to Allah za ka shiga aljanna. Akwai wani sahabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabin din laqad ja'akum kada ya haddace a Qur'ani, laqad ja'akum kada ya haddace, kuma da shi yake faɗa Allah har ya shiga aljanna. Shi lamarin bautan Allah ko ba lamarin ibadan Allah ba sai ka tara abubuwa da yawa ba, abun da ake buƙata dai idan kana sallah ka san me kake a sallah, idan azumi ne ka san ma'anar azumi, idan kai dan kasuwa ne ka san dokokin kasuwa, idan kai canji kake ka san dokokin canji, sannan idan aure ne ka san dokokin aure, idan zaman anguwa ne ka san haƙƙin maƙwabtanka, in zakka ka san yadda kake ba da zakka ya kai. Wannan shine fa ka ɗora maka sani. Amma yin wa'azi ko ka san nahu ka san balaga, wannan kuma sai wanda Allah ya kai. Amma kuma abin da na kirgan nan, in dai dole sai ka yi shi, to dole kuma sai ka san shi. Amma dai inda kana sallah baka san abin da kake sallah ba, ko shekara duba za ta karɓo ba. Idan kana kasuwa baka san babin kasuwa ba, kamar jiya akan karatu akan kasuwa muka yi, muka ce mafi yawa yan kasuwan nan, mafi yawa kamar yadda Annabi ya faɗa yi, ya ce inna tujjara yubasuna yawmal qiyamati fujjara, haka Annabi ya faɗa. Yace yan kasuwa da za su tashi ran tashin kiyama yan wuta, haka Annabi ya faɗa. Malai suka ce kuma abin da yake bata kasuwa akan siga, siga furta wannan ana ake batawa. Sigar nan da ita kake gani, kwanaki na sha mana misali ai, wannan goran fiya wata, goran farun nan, ka sare shi 1000, ka zo ka ce 2000, shikenan ya taya 1200.
Ka ce ai kayan ba ka saye shi ba, kuma 1000 ka saye shi, to 200 na waye ne? To ɗan kasuwa suna da wannan rikicin da yawa. Ko kuma ce ni ba abun da na samu, to wannan kan na shedan ne ko na waye ne? Wannan ya ɗaurun nan na waye ne? To kaga wannan abu shi ya bata kasuwar mu yanzu gaba da babu albarka. Ana abu ana gani abu kaman wayo ne. To yadda shari'a musulunci yake buƙata, yadda ka iya, in kana da yaron shago ka koya masa kasuwa. Amma in dai abu dama an san kuɗin sa, wannan 300 ne ba ja. Amma in dai abun da za a taya, kana da yaron shagonka, dole ka ne ka nuna masa. Hassan Basari dilan albasa ne, amma da ya zo ga yaronsa ya ɗaura dinar ɗaya akan abun nasa, sai ya kori yaron, ce a sai ka daɗe kana ciyar da ni riba da haram, ya kore shi. Mu kan da za mu samu yaro ya ɗora, ce a wannan yaro masha Allah ya iya kasuwa, ai ya iya kasuwa. Kuna cin riba. Kuma annabi ce yake cewa ƙarancin kuɗin zunubi na riba kamar wanda ya sadu da mahaifiyarsa. Ƙarancin zunubin riba fa. To akai abu mafi ɗari kuma ka je ka ɗora wani abu. Kuma musulunci, wanda sa da mahaifiyarsa a kashe shi kawai shine musulunci. Sannan annabi ya tsina wanda ya ci riba, da wanda ya shaida, da wanda aka ciyar, da wanda ya rubuta, duk an tsine mai. To yaro ta ga yi rubutu yake ya ciyar da kai, ya rubuta ya ɗaura, ka ce nawa? Yace shi ba a samu ba, kuma alhali an samu. To kaga ya daɗe yana tara maka riba. To don Allah ya samu dace. To kun ga wayannan, to su ake buƙata, duk abin da ya zama to ka san shi, ka san shi, kar ka yi kage akan abin da baka sani ba. A sai kenan muna da ayyuka da yawa akan mu. To shi yasa jiya na ba da shawari, na ce yan kasuwa kar a je kasuwa ana musu karatun sallah, karatun kasuwanci, don ba su iya, da yawa ba su iya kasuwa ba. Wallahi da yawa ba su iya kasuwa ba, da yawa. A jiyan da muka yi karatu ai muna fita, wani ya tare ni ya ce wallahi jiya ya ciniki wani abu 5,000, aka taya 5,500 ne, ya ce ba abin da ya samu. Wallahi sai ya tsorata, ina fita masallaci. To ka gani, ya ce wallahi ya tsorata, ya ce shi 5,500, ya ce masa bai samu ba, kuma kaga ya samu 500. To kaga wannan yayi rabu. To shi yasa kullum muke cewa hanyar karantarwa, hanyar neman ilimin addini kala uku ne: ko kai karatu, ko ka zo inda ake karatu, ko kai tambaya. Kaga shi zuwa ya amfane shi. To da yawa yan kasuwa suna da wannan bila adadin, ban samu ba ka ƙara, kuma alhali ya samu. Akan naira 100, 200 kaje ka kona kanka malam, 200, 300. Shi yasa kullum muna waje dai. To Allah ya samu dace. To wannan kenan. To abin da ya kawo wannan bayani saboda nuna mana ba yawan abu ba ne, in dai ka san abun da kake yi, shikenan magana ya ƙare. To wannan sunansa Jurthum ibn Nashir, shine sunansa, radiyallahu anhu. A Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kala, ya ce inna Allah ta'ala, lallai Allah ta'ala maɗaukaki, ko kuma ka sani Allah maɗaukaki, farada fara'ida, Allah ya farlanta farillai, ko kuma farada, Allah ya sa, ya saka fara'ida, ma'ana farillai. Abin da ya ake nufi da farilla, duk abin da ya zamanto dole, to farilla ne, shi ne ake nufi da farilla. Farilla kuma ma'ana kason wani abu, amma wannan kason dole ne sai ka yi shi, inda ba uzuri ba ne, ko baka da lafiya ba za ka samu kai wannan abun ba, ko kuma lallai ga lafiya amma akwai uzurin da sa ba za ka yi wannan ba. Misali kamar mutum mai lafiya ne, lokacin sallah ya zo ƙurewa, ba ruwa, ko kuma ga ruwan, wasu ka ce yi taimama, misali kenan. To suka ce Allah ya riga ya saka mana abin da ya zamanto farillai. Annabi ce fala tudayyi'uha, kada ku tozartar da su, kada ku wulakantar da su. Ma'ana duk abin da aka ce maka farilla ne, kamar irin sallah yanzu, irin aikin haji, irin kasuwa, kai kan duk abin da ya zamanto wajibi ne, shi ne ake nufi da farilla. To wallahi ma kai ƙoƙari ka san shi. In dai baka san shi ba kuma, to wannan ba hujja ba ne wajen Allah, wallahi ba hujja ba ne. Kana sallah musulmi baka san sallah ba, amma zaka kaje ka nemi kuɗi har Enugu ka dawo, zaka je ka nemi kuɗi ka har Kalaba ka dawo, duk Najeriya nan ba su da baka taka ba neman kuɗi, amma wai sallah baka sani ba. Imam Bukhari wani hadisi sai da ya wata 3 zuwa kwana 40, dawowa kwana 40, hakan hadisi manzo Allah guda ɗaya yana so fahimce shi. Yanzu nawa daga cikin wanda za su tashi su ce yau da safe za su nemi ilimin addini? Idan da kullum zaka karanta harafi ɗaya na addini, a shekara kana da harafi 360. Idan hadisi na ɗaya ne kullum zaka karanta, a shekara kana da hadisai 360. Ina ba na fahimta ko. Sannan kuma kwata-kwata ɗaukan karatu ko ka fahimci karatu addini kwana nawa ne, minti nawa ne ba? In gare wai da zaka ba da minti 30 ko awa 1 wajen malami, ba kai asara ba. Wani bai zuwa kasuwa, Sai ƙarfe 10. A kan dare daga bayan sallar asuba har zuwa 10 nan ba za ka je ka nemi da za ka ɗaura alifin ba'un ba, sai ka zo ka zauna a majalisa kana taɗi, baka iya sallah ba, kana majalisa baka iya tsarki ba. Wannan abun kunya ne ma ai. Ai abun da ya sa aka ce kiyama hisabin zai yi daɗin kyau ɗin nan, don Allah ya ba mu lokaci. Allah ya ba mu lokaci. Tsakanin da Allah daga sallar asuba zuwa azhar awa nawa ne? Sallar asuban nan minti nawa ake yin ta? Mu ɗauka limamin ne ya yi ƙoƙari ya sallar asuban nan minti 10. Ko daga minti 10 nan akwai abun da Allah ya ce ka yi? Babu. To a minti 10 da kai, mu ɗauka awa 1 saura minti 50. A minti 50 nan in kana buƙata zaka koyi karatu, ka je ka nemi abincin ka, ba hana ka ba. Amma rayuwar mu gaba ɗaya kuma ka harkar neman abinci. Duk lokutan da Allah ya ware mana, Allah ya mana su araha, duk mun manta da su. Sai zama zaka cewa neman guda biyu an cinye su daga cikin mutane gaba ɗaya. Annabi ce as-sikatu wal farag, koshin lafiya da walwala. Amma in dai harkar nema kan gaba ɗaya mun ba zama a kansa. Kuma harkar addini kamar da na gaya mana ba a takura mutane ba. A cikin Sahihul Bukhari akwai babin annawaba, babin maiwa wajen neman ilimi lokacin sahabbai, lokacin su fa. Misali kamar yanzu Annabi sallama zai yi wa'azi yau, to sai a samu wasu magidanta su ce to yau ka zauna ka ji mana abin da annabi zai fara, za mu je mu nemi abinci. Sai su nemi abinci. Idan suka dawo wannan sai su karanta da su abin da annabi ya faɗa. Ku ce to mu kuma za mu je gobe nemi na iyalanmu, kuma sai ku zauna. Haka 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 suka yi karatu fa. Mu kuma yanzu abu ya zo mana arha, arha ne mana. Eh, arha ne yanzu ya zo mana ai. Yanzu mafiya masallatai ana yi. Yanzu haka yanzu wani yana kwance ba zai ji ba. Amma da za a yi wani taron gangami ko wani taron siyasa, za ga mutane da yawa an je. An je taron yan siyasa ga da yawa, amma gurin karatu ba za ka ga mutane ba. Sannan kuma za ga wani da zai je din, wallahi alwala bai iya ba, sallah bai iya ba, amma ya iya sai wane sai wa shi kan ya iya. To haka Allah ya sa a dace. To don Allah jama'a mu mai da hankalin mu, duk abin da ya zamanto farilla a gane shi, to kar ka yadda wallahi ka je gaban Allah baka san shi ba. Wallahi wannan ba hujja ba ne, don an ba mu dama 24 hours ibadan mu gaba ɗaya ba zai kai awa 2 ba. Har da neman ilimin ma ka sa inda ba wanda yake so ya daɗe ba, har da neman ilimin gaba ɗaya in ka hada wallahi da wuya kai awa 2. Mu doka kai ya kai awa 4, ka ware wa Allah awa 4 a rana, awa 20 naka ne, waya mora? Kai ka fi mora. Don haka Allah ya samu dace. To sai ya ce wa hadda hududan, wa hadda Allah ya iyakance hududan iyakoki. Iyakoki kuma shine malamai suka ce duk abin da Allah ya hana shine iyakokinsa. Kar ka yi ƙarya, kar ka yi zina, kar ka yi sata, kar ka yi gulma. To wannan shine iyakar Allah. To wannan shine Allah ya riga ya yi iyaka akan ka yi zina, ka daure ka yi aure. In baka da kuɗin aure, annabi cewa ce ka yi azumi. Idan kuma kana da ulcer chronic, to sai ka dage da sallah, ka iya sallah ka za ta hana ka wannan sabon. To wannan shine kenan fa dokoki. Duk wani abun da ka sa Allah ya riga ya sa maka doka a kansa. To shi Allah ya ce wa tilka hududullahi fala ta'taduha, ya ce wa'ancan nan dokokin Allah ne. Sai ce wa man yata'adda hududa, kuma duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, su yana da suka zamanto azzalimai. To shi Allah ya ce, sai manzo Allah ya cewa fala ta'taduha, kada ku ƙetara su. Mana duk abun da ya ce maka Allah ne ya hana ka, aka sa maka area na no parking, kar ka faka. Yanzu no parking a Najeriya ne bai da value. Za ka ga no parking ka samu motoci 10 a gurin. Ina fata na fahimta ko? To ka je inda ake no parking a ƙasashen waje, bilaki da gaskiya, ko ƙasashen Faransa nan ka je ka gani. Akwai no parking da kana tsayuwa za a bindige ka. Wallahi akwai ƙasashen Faransa da akwai. Shi dokan kana tsayuwa a bindige ka ne. Ba a gani kai dan gwamna ne ko minista ne, duk ba a ganin wannan. An sa ne kawai bindiga ne. Akwai no parking da za ka yi wata 6 a prison. Akwai no parking da za ka ɗauki belin ka, duka wannan akwai. Amma za ga yanzu wannan inda ake dokan ana jin tsoron wannan, saboda me? Kowane abu yana da iyaka. Iyakan nan saboda ana son inda aka katange din ya samu walwala ne. To kai ma za ka samu walwala ne akan wannan abu. To don haka Allah ya samu dace. To wannan shine kenan, ya ce Allah ya riga ya yi hukunci na iyakoki, to kada a yadda a ƙetare wannan iyakoki. Sai ce wa harrama ashiya, wasu ababe kuma Allah ya haramta su. To sai ce fala tantahikuha, kada ku yadda ku keketa su. Duk abin da aka ce maka haramun ne, kaɗan ya tabbata haramun ne, to su kuma ba a so mutum ya keketa abin da ya zama to haram. Kar ka yadda ka kai kanka ga haramun. In wani abu na saye da sayarwa an ce maka wannan abun sayar da shi haramun ne, kiyaye shi. In an ce maka wannan abu halal ne, to sai ka yi shi.
To na kuwa duk abun da aka ce haram ka bar shi. Yasa manzo ke cewa innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Manzo ke cewa shi halal a bayyane yake, haramun shi ma a bayyane yake. Amma Annabi cewa bainahuma umuru mushtabihat, amma tsakanin halal da haram akwai ababe masu rikitar da juna, masu rikitar da mutane na shubuha kenan. Amma sai da mai ce mafi yawa mutane ba su san da haka ba. Don ana buƙata ne malamin da zai koya maka wannan abu halal ko haram, to yana da takatsantsa. Farko ya san qawaidul fiqi akan wannan abu, sannan ya san usulul fiqi. Usulul fiqi da qawaidul fiqi akwai da bambanci fa, kana ɗauka da guda ne. Usulul fiqi daban, qawaid na fiqhiyya daban. Ina fata na fahimta. Wataƙila wannan abun da aka ce maka haramun ɗin nan akwai mafhumul mukhalafa, fahimta ne amma an samu saɓani a kansa, to wani hukunci zaka bashi? To shi yasa ba buƙata mutum ya haramta abu kai tsaye, sai ya bincike a kansa. Sannan wani lokaci haramun nan ko makaruhi yana zuwa makaruhi tanzihi da makaruhi tahrimi. Wani lokaci za ta maka wannan abun makaruhi ne, akwai cikin Qur'ani amma haramun ne. A nan zai ce maka wannan abu makaruhi ne amma haramun ne ake nufi, to nan ma sai an yi bincike a kansa. Shi yasa sai ce wa harrama, ya haramta da ashiya, a wasu ababe da aka haramta, to kada a yadda ake kai su. Su kuma shine wannan kuma ana buƙata ne a je gaban malami, me da me da me aka haramta wanda ba a son mutum ya keke su an sani. Karanci da ce maka irin ƙarya haramun ne, karanci ke da ce maka irin zina haramun ne, gulma haramun ne, sata, duk wanda an san haramun ne. Kaga wannan kam shi kai tsaye babu tawili a kansa. To sai ce wa sakata na ashiya, Allah ya yi shiru game da wasu ababe, rahmatan lakum, jinƙai ne a gare ku. Akwai wasu abubuwan da suna nan a cikin musulunci, amma wannan abubuwan din rahma ne a gare ku. Abun din bai yi kama da halal ba, sannan bai yi kama da haramun ba. Su ɗin suna nan da yawa. Don akwai wasu abubuwa da duk wani abun da ka yi, in an ce za maka hisabi a kansa, akwai damuwa. Misali kamar raha da ake yi, kamar raha na kawo shara, kamar raha da ake yi, kaga raha ɗin nan rahama ne gare ku, zama ku shawa junan ku nishaɗi ne. Wannan ba hana ka ba, ana duba ne abun da ba haramun ba ne kansa ake dubawa. Misali kamar su mata, kaga san iyayen buki ne ko? Annabi sallama ya zuwa garin Madina ya samu ɓangaren auratayya, sannan da ɓangaren wannan, da ɓangaren wasanni suna yi. Amma Annabi da ya zai ce musu shi wasa da 'yan mata ko maza da suke yi lokacin ibada, lokacin sallah da ake yi, Annabi ce to ku kuna da lokacin da kuke wasan ku, to amma Allah ya ƙara musanya muku da ranar sallan idi da ranar sallan layya. Ku bar wancan ku zo ku yi wasan ku, ko yara su yi abin da suke a lokacin wannan sallolin. A lokacin da ake irin sallan idi ana ta ziyartar juna, kaga suka tara 'yan mata suna ta irin wasannin su da suke yi wanda ba saba shari'a ba. To kaga wannan rahama ne. Da an ce kwata kwata ce wannan babu wannan, sai ce wannan babu saki addinin musulunci. Idan ka ɗauko amarya za a kai, za ga mata suna ɗan irin wannan ihu da suke aye me me ɗin nan ko ana ɗan waƙe an kawo amarya mene mene irin wannan, duka wannan musulunci ya halatta da shi, babu laifi. Kaga wannan rahama ne, ba a ce takura saboda abun farin ciki ne. Sannan akwai gangan da ake buga ake kiransa duffa, ba wai Sani Zinki ko Alijita za ku kira ba, ko ku yi ƙauyawa dai ba shi ba, shi kan babu shi, ko kuma Fulani dai, duka wannan babu shi. Amma bari bari sun yi sa'a ba bari bari dai fa, amma suka sun yi sa'a. Eh, ina fata na fahimta ko. To kaga irin wannan abubuwan, akwai wasu abubuwan da musulunci yana ganin su sai ya shiru a kansu. To wannan abun in dai babu wani abun da yake haramci a ciki, wannan babu laifi a kansa. Ba ƙaura dai ba fa, ku je kar ku je ku ce abun nan fa, ina fata na fahimta. Irin mata a kawo maka amarya a dinga ana ɗan waƙe-waƙe na amar saboda nishaɗi, ko su yi irin ƙara da suke na wannan, babu laifi. To kaga wannan rahma ne a ƙara da siyar, ba wai Allah ya manta ba. Fala tafasu, kar ku je za ku yi bincike anha game da irin wannan. Ma'ana duk abin da bai saba shari'a ba, misali kamar al'ada, duk wanda ya duba qawaidul fiqhiyya, al'ada halal ne, sai dai idan al'adan ta saba wa Qur'ani, ta saba wa hadisi. Yanzu Fulani suna da al'adansu, bari bari suna da al'adansu, kowace suna da al'adansu. To abin da ake duba al'ada, ana duba yanayin sabon Allah a ciki, ko ɓangaren aure ko ɓangaren abu. Misali yanzu kamar al'ada na wasu Fulani a taro a ɗaura aure, ina fata na fahimta ko, ai taro ɗaura aure kaga babu shi a musulunci ai, amma al'ada ne. Idan kuka taru kuka ɗaura aure babu laifi, al'ada ne wannan, ba za ta ka saba sunna ba.
Abu Zarri ya taba zuwa wajen Annabi sallama, Annabi ya ga lalle, Annabi ya ce masa, ya ce na yi aure. Sai Annabi ya musu addu'a auren nasu. Kaga wannan ya daura aure ne ba tare da sallama ma ya sani. Kaga wannan babu laifi a kansa. Ina fata na fahimta. To akwai wasu abubuwan da bai kamata ba a ce a dinga ana faɗa a kansu. Misali irin taron don an taron ɗara aure, zaga yanzu wani ɓangare, kowane ɓangare daban-daban ana iya taruwa saboda al'ada ne a ɗaura aure a kansa ko. To wannan ba za ka iya ce masa wannan, suka ce masa wannan abun bidi'a ce. Akwai al'adan da Annabi sallama ya zo samu a garin Madina kuma ya bar su a kansa. Ina ba na fahimta. Yanzu zaka ga misali idan ka ce haka, za ka ga yanzu kowane ɓangare, za ka yanzu wani a ta ɓangaren arisa lokaci za ka ga ana iya taruwa haka a daura auren din a sako ranar Asabar ko ranar Juma'a, wani lokaci ana sa haka, wani lokaci ana yi a masallaci. To akwai wani al'ada, in dai wannan al'adan muddin babu sabon Allah a ciki, to ana cewa babu laifi a kansa. Ina fata na fahimta ko. Amma al'ada ne wanda lallai al'ada ne akwai haramci a ciki, ana sa wasu abubuwa na batsa, to wannan kam akwai damuwa a kansa. To ire-ire wannan shi na ke kiransa Allah ya yi shiru game da wasu ababe, Annabi ya shiru game da wasu ababe, wato rahma ne ga al'umma. In an ce komi sai an hana, komi sai an sa ido a ciki, fa akwai damuwa fa. Allah, wallahi akwai damuwa, ba za a motsa ba. To shi yasa Allah ya bar wasu abubuwa saboda ayi walwala a kansa. To sai ya ce hadisun hasan, rawahu Daraqutni wa gairu, duk sun rawaito wannan hadisin. Ko da madogaron hadisin akwai abun dubawa a madogaron hadisin da muka karanta, don hadisi ya samu ruwaya daban-daban daban-daban, ina ga fa ya kai kusan guda takwas wannan ruwaya da yanayin marwaiton sanadin hadisin yadda aka dudduba. Amma duk da haka ba ne suka ce wannan babu laifi a kansa, ba zai hana a yi amfani da wannan din ba. Ina fata na fahimta. Daga lokaci yayi. Da nawa kuke sallah? To saura minti nawa kenan? Ba da 45 ake ba? Da 45, eh, saura minti 9 kenan. To hadisi na da za mu shiga, hadisi yana da bayani ne da gaske, amma tun da aka bari mu kasa da shi aka kawai sai mu ce al-hadisul hadi wa salasuna, hadisi na 31, an Abil Abbas, daga baban Abbas wanda ake kiransa Sale ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu. Kala ya ce ja'a rajul ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa kala ce ya Rasulullah, dullani ala amalin, nuna mini wani aiki, idza amiltu, idan har na aikata wannan aikin, ahabbani Allah, Allah zai so ni, wa ahabbani annas, sannan mutane ma za su so ni. Kun ga wannan babban aiki ne. Fa kala, sai Annabi ce masa izhad fi duniya, ma'ana ka yi tsantseni, ka yi takatsantsa a wajen neman duniya. Shine izhad ɗin nan, zuhudu da ake magana a kansa. Asalin zuhudu ma'ana takatsantsa ne wajen neman duniya. In ka yi haka to yuhibbuka Allahu, ma'ana Allah zai soka. Ma'ana tsantseni akan duniya shi da duk abin da zaka nema, ka nemi halal. Abu na biyu, zuhudu a duniya, neman duniyan kada ya hana ka fahimtar addininka. Fasara mafi sauƙi kenan. Kar ka saka mai da kaman da zai da muke magana yanzu zaka ga wai daga an yi sallar asuba ya fita gida ba zai ba sai ƙarfe 10 na dare. Kuma zaka samu kamar da na faɗa, in kaga yadda yake sallah ma ɗar dunguren ne. To kaga wannan ya duka ne gaba ɗaya akan rayuwar duniya. To idan har kai tsantseni wajen neman halal da halal, ka guji haram a duniya, to Allah zai so ka. Sai ce masa wasat fi ma inda nasi, wato ka yi tsantseni ko ka yi taka tsantsa da abun da yake hannun mutane, yi buka mutane za su so ka. Ma'ana kar ka zamanto mai yawan roƙo. In dai kai mai yawan roƙo ne, mai yawan roƙon jama'a ne, to gaskiya za a guje ka. Ina fata na fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, akwai hadisi na Jabir wanda yake cikin Muslim. Masallama ya zo ya wuce kasuwa, da ya zo wuce a kasuwa Ukaza, sai ya samu dabban da ake kiransa kasganya ta rasu, ta mutu. Alaihi sai ya daga, sai ya ce wannan waye kaso wannan dabba, wa zai sayi wannan? Sai saba suka ce ya Rasulullah, malana bihi, me muke buƙata da shi? A wannan koda tana raye ba ma buƙatar ta, balle ma mace. So sai Annabi yake cewa la duniya ahwanu inda Allah, duniyan nan ta fi kaskanci, wulakanci wajen Allah akan wannan dabbar. Gara wannan dabbar wajen Allah akan wanda yake neman duniya idon sa rufe. Kaga mai Annabi yana nuna musu daraja ita duniya ba ta da kima.
Manzo yake cewa law kanatid duniya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da darajar duniya za ta yi wajen Allah daidai fiffiken soro ko kuda. Manzo yake cewa, Allah yake cewa da kafiri ba zai sha ruwa a duniya ba, saboda ita duniyan ba ta da darajar komi. Ko wannan yake nuna maka ba wai ka daina nema ba fa, ka gane, a'a, ƙoƙari ka nemi halal ne. Shi yasa Annabi yake rushe wancan fahimtar ta mai neman duniya. Bayan ka ce maka zuhudu, ka zauna a ɗaki sai an kawo maka, kai kana ibada, wallahi zaka fito. In dai ba damfara zaka ba, zaka fito. Wannan ba zuhudu ba ne. Shi zuhudu kai ƙoƙari ka nemi halal, ba haram zaka nema ba. To idan kana haka, to wannan babu laifi. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa inda muka sha bamban da sauran sahabbai da sauran wasu mutane fa, sai yake cewa shi idan yana so ya ji daɗi a ransa, shi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idan har yana so ya ji daɗi a ransa, a wayi gari a ce masa gari ya ƙare a gidansa, to ya fi jin nishaɗi a wannan ranar. Me kuka fahimta a maganarsa? Ya ce shi dai hankalinsa ya kwanta dai, ya ce a wayi gari yau a ce babu gari a gidansa, ya ce wallahi hankalinsa ya fi kwanciya, ya san Allah zai bashi. Mu kuma baya yanzu haka yanzu wani da buhu uku huɗu ma hankalinsa a tashe yake, ko ba ka ba ne? Kaga wannan menene? To su duniya bata dame su ba, sun san Allah zai kawo ta. Ahmad ibn Hanbali shi ma ka ya faɗa, ya ce abun da yake faranta masa rai, an usbiha, in wayi gari, laisa indi kafizun, ban da ko ɓararriyar masa, to hankali ya ci kwanciya a wannan ranar. Kaga akwai bambanci ko? To su kuma haka suka ce. To saboda suka ce idan kai tsantseni akan duniya, iya abun da Allah ya baka, in ka wadatu da shi fa, abun da ake nufi, to Allah zai so ka, sannan Allah zai kawo maka. To wannan shine ake nufi da mutum izhad fi duniya, ka yi tsantseni duniya taka tsantsan, ba wai ka guji duniya ba. Fasaran ba ta fita ba. Asalin dama a zuhudu akwai littafi na Imam Ahmad ibn Hanbali da ake ganin sa Zuhudu na Imam Ahmad ibn Hanbali. Littafin din ya kai haka, ya kai wannan yawansa. To ba irin bayanai da bai to shi yasa abin da malamai suka ce abin da ake yi da zuhudu, kamar da na gaya mana, shine ka yi taka tsantsan a nan duniya, ka nemi halal, kar ka nemi haram. Saboda duk neman ka halal da haram din da ka sani, duk yadda ka tara dai, akwai da zaka mutu ko? To shine abin da ake gudu kenan. Sannan kuma idan ka mutu ka gane ba za ka je da shi gaban Allah ba. To haka nan duk tarun halal naka da kai, ka gane ai ba za ka je ka shi gaban Allah ba ko sai abin da ka ciyar, abin da kai. To don haka shi yasa ba a so ka tara wani abin da ba shi ba. To haka nan game da neman abin da yake hannun mutane, in dai za ka roƙi mutane, to za ka rabu da su. Amma malamai suka ce ababe guda huɗu idan kana so ka gane ka auna, suka ce wa yu'rafu zawju, ana gane miji na gari, an zaujatihi, game da matarsa, idza marida, in ta yi rashin lafiya. Duk namiji na gari idan kana ana so a gane shi, sai matarsa ta yi rashin lafiya to ana so ga wani irin yanayin kula zai bata. In dai aka ga mace ta yi rashin lafiya, kaga miji bai tsaya akan mata na yadda ya dace ba, to wallahi wannan mutum bai da kirki. Akwai irin wannan mazajen kuma in ka ba mutum ya in ta yi rashin lafiya, kiki kiki ya dawo maka da ita. Shi lafiyar ta yake buƙata, lafiyar ta yake buƙata, amma ba da lafiya shikenan. Don Allah ya jarabe ka da iri wannan, sai dai ka haɗa da salatin Annabi goma goma kawai. Don ƙarshen dare ina ga za ku yi dambe ne. Abu na biyu suka ce wa yu'rafu sadiqu inda shiddati, ana iya gane aboki sanda ka shiga tsanani. Duk sanda kake tare da abokananka, ba za ka gane abokin kirki sai ka shiga tsanani. In ka shiga tsanani, ko da kana da abu ka shiga tsanani, in dai ba su dafa ma ba, to ba abokanan kirki ba ne. Duk yadda kake tare da mutum, in baka shiga damuwa ba za ka taba gane yana son ka ba, sai abu din sai ka shiga tsanani. To haka suka ce. To suka ce wa yu'raful al-ukhuwatu, ana iya gane yan uwantaka inda al-mirasi, wajen gado. Duk yan uwantakan da kuke nan ake, in dai baban su ya rasu ba su tada fitina wajen a da ina buƙatar wane wane ba, to ba za ka taba ganewa ba, ba za ka taba gane wannan abun ba. To suka ce wa yu'ramul halimu, hamimu akwai bambanci da sadiku. Hamimu shine abokin da ka saka a jikinka fiye da kake tsammani, kullum kuna tare. Suka ce ana gane ta indal faqri, sanda ka rasa abu hannunka. Wancan tsanani ne, wannan kuma kana da dukiyar, kana da masoya da yawa, to sai da dukiyar ta watse tukun zaka gane.
A nan zaka gane waye ne maso, waye ne wanda ba masoyinka ba ne. Yanzu idan abu ya ƙare fa, ko abu ya zo ya ƙare ma, wallahi bashi zaka nema sai a hana ka. Ai saboda me? An san yanzu ba za ka iya biya ba. Ta yi wataƙila kai kuma daɗin kai kake bayarwa, kai kake taimaka masa, amma kai ka shiga damuwa, ya tallafa ma da 50,000 ba zai iya ba, kuma ya fi ƙarfinta. To malai suka ce sa aka kawo wa'annan baituka da abu da na gaya mana yanzu, ba za ka taɓa, in dai mai kai mai yawan roƙo ne, za ka rabu da jama'a. Sannan kuma ba za ka taɓa gane masoya ba sai wani ababe guda huɗu. In dai ta faru ka gaba a rabu ba, to ka riƙe su ga gagagam. Ina fata na fahimta ko? To don haka Allah ya sa dace. Suka ji hadisul hasan, rawahu Ibn Majah wa ghairu bi asanidi hasana, da madogaro wato masu a wannan hadisi. Wannan hadisi ya samu ruwaya daban-daban. Da mun tsaya kan sai ka sati yanzu yana ga karatu ita kaɗai mata wadda ta yi mun karatu, amma yanzu kaɗan ɗin nan da ya wadatar.